Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Binta Garba Sale Novels TV. Idan masu sauraro ba su mance ba, har yanzu muna cikin littafin na mai suna Hidaya, wanda Khalisat Haidar ta rubuta mana shi ne Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku, nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku share, sannan ku mana comment. Hidaya kashi 44. Hidaya ta ce, "Good evening, sir." Ya ce, "Evening, dear, how are you?" Ta ce ta ce, "Please, I'm begging you, can I go in to check on him?" Likitan ya murmushi ya ce, "He is a sleeping young lady. Gobe idan kin zo da safe za ki iya ganin sa." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ai ba tashinsa zan yi ba, kawai ganin sa zan yi." Ya ɗan yi shiru, sai kuma ya ce, "Okay, but don't go here, don't go hear him. Ki tsaya daga middle of the room, check on him and leave. Promise?" Ta gyaɗa masa kai da sauri ta ce, "I promise." Ya ce, "Good, you can go in." Tana murmushi ta ce, "Thank you, sir." Daga haka ta fita da sauri. Mami har ta fara neman ta a asibitin, dan su Abba da Alhaji Ahmad sun fita harabar hospital din. Junaid na zaune corridor din tare da Zayyad. Hidaya ta dawo buɗe ƙofar ward ɗinta za ta yi, Zayyad ya ce, "No, it is not allowed." Ta kalle sa ta ce, "I asking for permission." Daga haka ta shige ciki. Junaid ya bi ta da ido har ta kulle ƙofar. Kwance ta gansa saman gadon da ke babban ɗakin, wanda kamar ba a Najeriya ba tsabar haɗuwar ward ɗin. Ta tsaya daidai inda likita ya ce ta tsaya tana kallon sa. Yana bacci, breathing ɗinsa very slowly. Bata san lokacin da ta yi breaking ɗin promise ɗin da ta yi ma likitan ba. Ta ƙarasa kusa da gadon da sauri, lokaci ɗaya ta ji hawaye ya kawo idonta. Ta durƙusa kusa da shi a hankali, ta kamo hannunsa ta ce, "Are you alright?" Bayan few seconds ya buɗe idonsa a hankali, sai kuma ya sake kullewa. Cikin sanyin murya ta ce, "Are you feeling better now?" Ba tare da ya buɗe idonsa ba, murya can ƙasa ya ce, "Sure." Ta ce, "Magani suka baka?" Ya girgiza mata kai, ta shiru tana kallon sa, don har sannan ya ƙi buɗe idon. Murya can ƙasa ya ce, "Injection." Hawayen da ke makale a idon ta ya sauko, ta ce, "Allah ya baka lafiya." Ya gyaɗa mata kai, ta kafe sa da ido tana ta kallon sa. A hankali ya buɗe idonsa, jin shirin yayi yawa. Suna haɗa ido ya mayar ya rufe idon nasa. Har sannan tana riƙe da hannunsa da ya yi zafi ta ce, "Ina yake maka ciwo?" Ya ɗaga mata hannunsa da ƙyar ya nuna mata ƙirjinsa. Ya mayar da hannun bayansa, sannan ya dafe forehead ɗinsa. Wasu hawayen suka sake zubo mata. Cikin sanyin murya ta ce, "Insha Allahu za su daina, kaji? You will be fine insha Allahu." Ya gyaɗa mata kai. Ta zame hannunta daga nasu ta ce, "We are going home now. Get well before tomorrow, please." Sai a sannan ya sake buɗe jajayen idanunsa, murya can ƙasa ya ce, "Thanks, Hidaya." Ta gyaɗa masa kai, sannan ta miƙe ta juya ta nufi ƙofa ta fita ta kulle. Mami na tsaye bakin ward ɗin, da sauri ta sunkuyar da kanta. Mami ta ce, "To mu tafi gida tun da ke ba kya jin magana." Mami ta wuce wata daga wajen bayan Zayyad ya yi mata sai da safe. Hidaya ta ɗaga ma Junaid da ya bi ta da ido hannu, ta bi bayan mamin da sauri. A mota Alhaji Ahmad, Mami da Hidaya suka dawo gida tare da escort ɗinsa da ke biye da su a baya. Babu yadda Alhaji Ahmad bai da Abba su taho nan gidan nasa tare da Abba ya yi da ya yi decline, ya ce zai tafi hotel ɗin da ya yi lodging. Haka Alhaji Ahmad ya haƙura ya ƙyale sa kawai. Ganin Alhaji Ahmad zai shiga ciki da motarsa bayan masu gadi sun buɗe gate, Mami ta ce, "Zan sauka, ba sai ka shiga ciki ba, Alhaji." Alhaji Ahmad ce, "No, barrister, you can spend the night here." Mami ta yi murmushi ta ce, "Thanks, sir, zan shiga gidan daughter na, will spend the night there insha Allah." Ita ma babu yadda bai yi da ita ba, ta kafe akan gidan Dina za ta shiga. Hakan ya sa ya haƙura, ta buɗe motar ta sauka tana kallon Hidayan da ke ta kallon ta. Hidaya ta sauke idonta, sai kuma ta bi ta za ta sauko. Mami ta ce, "No, dear, go in with your Abba." Alhaji Ahmad ya ce, "A'a, go with your daughter, barrister." Mami ta ce yau dai ta kwana tare da ummanta. It is been long. Bata jira abban Hidayan ya ce komai ba. Ta rufe motar, ta ɗaga ma Hidayan hannu, ta hanyar gate ɗin su Dina.
Alhaji Ahmad ya shiga da motar cikin gidan. Ya yi parking a parking space. Buɗe motar Hidaya ta yi ta sauka, shi ma ya sauka yana kallon ta. Ta sunkuyar da kanta duk sai ta ji kewar Mami sosai. Alhaji Ahmad ya nuna mata ɓangaren mahaifiyarta ya ce, "Mu je." Gaba ta shiga ta nufi inda ya nuna mata, yana biye da ita a baya. Babu kowa a babban falon. Hidaya ta nemi gefen kujera ta zauna, amma da ganinta ka san a takure take. Abbanta na kallon ta ya ce, "Mu je wajen amminki." Miƙewa ta ta bi bayansa zuwa corridor ɗin da ɗakuna biyar. Ya buɗe ƙofar bedroom ɗin Ammin ya ga ba ta ciki. Wani ƙofar ya buɗe ya ganta zaune saman dadduma a ɗakin da ke ɗauke da gadaje guda biyu na yara. Komai na ɗakin na kids ne. Abban Hidaya ya juya ya kalli Hidaya da ta rakuɓe gefe ɗaya. Ya ce, "Come in." Shiga ɗakin ta yi tana kallon girls ɗin da ke kwance a kan each bed, wayanda ƙila su yi shekara 3. Ammi sai kallon Hidayan take. A hankali Hidayan ta duka kusa da ita ta ce, "Ammi, mun dawo." Ammi ta sakar mata murmushin ƙarfin hali amma ta kasa cewa komai. Fita Abban ya yi daga ɗakin. A ɓoye Ammi ta goge hawayen da ke ƙoƙarin gangaro mata ta ce, "Have you eaten?" Hidayan ta gyaɗa mata kai. Uwar ce shiru, can ta ce, "To tashi mu je ki kwanta." Miƙewa Hidayan ta yi, Ammi ma ta tashi ta ƙarasa twins ɗinta ta rufe kowannensu da blanket. Ta zauna gefen da ɗaya gadon ta tofa musu addu'a, sannan ta miƙe tana kallon Hidayan ta ce, "Mu je." Ƙofa Hidayan ta nufa, Ammi na biye da ita. Ammi ta kulle ƙofar ɗakin bayan sun fita. Ta fita ta buɗe wani ƙofar tana kallon Hidayan. Ƙarasowa Hidayan ta yi. Ammi ta ce, "Sai da safe." Hidaya ta shiga ɗakin Ammi ta kulle ƙofar. Ta wuce nata ɗakin tana goge hawayen da ya ƙi tsaya mata. Har kusan ƙarfe 2n dare, Ammi ta kasa bacci, banda sallah babu abin da take, tana ƙara gode ma Ubangijinta. She just can't believe her daughter is back after 5 years. Ba ta son tuna baya, ba ta son tuna shekaru 5 ɗin nan da suka wuce da halin da ta shiga. She just want that memory to erase of her heart. Ta share idonta, daga ƙarshe ta miƙe ta buɗe ƙofar ɗakinta a hankali ta fita. Ɗakin Hidaya ta nufa ta buɗe ƙofar in a way it will not make any sound. Hasken wutan corridor da ke a kunne ya yi reflecting ɗakin. Hidaya da ke kwance idon ta biyu ta kasa bacci gaba ɗaya. Ta ji babu abin da ke damunta irin rashin lafiyar Khalil. Tunda ta kwanta bayan ta yi wanka take juye-juye. Miƙewa zaune ta yi da sauri jin an buɗe ƙofa. Ami ta shigo ɗakin, ganin ta a zaune ta kunna wutar ta ce, "Baki bacci ba?" Hidaya ta shiga mitsika idanunta kamar mai bacci ta ce, "Na farka ne yanzu." Ami ta isa kusa da gadon ta zauna tana kallon ta. Hidaya ta sunkuyar da kanta a hankali ta ce, "Na yi missing ɗinki, Ammi. I have missing you so much." Ammi ta jawo ta jikinta tana murmushi ta ce, "I miss you more, daughter." Shiru duk suka, can cikin sanyin murya Ammi ta ce, "Do you remember when you left Akumbo's house that very day?" Hidaya ta ɗan yi shiru sai kuma ta ce, "Yes, wasu mutane ne suka tafi da mu a motarsu da su Ladi. Ban san inda suka kai mu ba. We walking along mile suka kai mu wani waje. I can see. I only can hear, so I don't how the place looks like. Har muka yi bacci muka tashi a wajen. It seems suna kashe mutane, 'cause then ina jin ƙaran gun shoot. Sai wani ya ɗauke ni a bicycle muka yi ta tafiya. Ya kai ni wani waje ya ajiye ni ni kaɗai, ya tafi ya bar ni. He just left me and go, not considering that I am blind." Hawaye cika idon Hidaya tana kallon amminta da ke sauraron ta, amma ta Ammi ta kamo hannunta cikin sanyin murya ta ce, "Taimakon ki ya fitar da ke, kila kar a kashe ki a wajen." Hidaya ta ce, "But he just abandoning me by the roadside." Ammi ta ce, "He is an angel for that. Da sun kashe ki yanzu, my daughter." Hidaya ta shiru sai kuma ta taɓa baki ta ce, "Ni ban san me ya faru ba. Seems I was knocked down by a vehicle. And daga nan sai Abba ya kai ni gidansa and I began staying with them. He has a son, ya Shirin." Hidaya ta ɗan haɗe rai ta ce, "Ni ba na son sa, baya dariya, baya min wasa. His mother is so mean, ba ta so na. His sisters and Mingle also, they don't like me even for a second.
Ami dai sai kallonta take, ko kiftawa babu. Murmushi Hidayan ta a hankali ta ce, "Abba ne kawai yake so na. He was always there for me. He paid for my eyes surgery. And Mommy, she is also my mother. I love her. I love them." Shiru Hidayan ta yi tana kallon mahaifiyarta. Ami ta shafa kanta a hankali ta ce, "Sure dear, she is your mother. Always take her as one and take me as your aunt." Hidaya ta kalli uwarta ta yi murmushi, bata ce komai ba. A hankali ta ce, You remain my mother." Rungume ta Amma ta yi tana murmushi ita ma. Hidaya ta ce, "Ya Junaid, ya Sudais, they were always there for me." Wara ido ta yi ta ce, "Kaka." Ami ta janye ta jikinta tana kallon ta har aka kiran sallar asuba. Amina tare da Hidayan hira, sai wanda ta manta ne ba ta yi mata ba. Aminta ba barin hiran ta Aminta ba barin hiran kaka, wani Ammi ta dariya, wani ɓangaren hirar kaka, wani Ammi ta dariya, wani ta murmushi, wani ta shiru, wani kuma ta ji hawaye ya kawo mata. She is just imagining, ashe dama akwai waɗanda za su riƙe yaron da ba su san daga inda yake ba da amana yanda mutanen nan suka riƙe mata ‘yarta. Ba ta san da me za ta biya Abba ba, ba ta san da me za ta biya su biya Mami ba, but ta fi jin Abba, don da bai ɗau Hidaya ya tafi da ita ba, da ba za ta san wani labarin za a dinga yi yanzu ba. They owe him greatly. Buɗe ƙofar ɗakin da Abban Hidaya ya yi wajen ƙarfe 5 na asuba ya sa Hidaya ta yi shiru daga labarinta. Murmushi yana daga tsayen bakin ƙofa yana kallon su, can kawai ya juya ya fita zuwa masallaci. Sai a sannan Amin ta tafi nata ɗakin don yin alwala. Hidaya ta shiga bathroom ɗin ɗakin da take. Bayan Hidaya ta yi sallah, ta shiga ban ɗakin ta wanka, ta fito ɗaure da towel. Sai ga Ammi tare da Mom Islam sun shigo ɗakin. Gaishe ta Hidaya ta yi da far'a. Mom Islam ta amsa ta ce, "Jiya kafin ku dawo na yi bacci wallahi. Kayanki na gidan Dina, in amso miki ko? Na ga har kin yi wanka." Hidayan ta gyaɗa mata kai. Mom Islam ta ce, "To, bari in tafi in karɓo miki yanzu." Daga haka ta fita ɗakin. Amina kallon Hidayan ta ce, "What are you taking for breakfast?" Hidaya ta zauna gefen gado tana kallon Aminta. A hankali ta ce, "Ami, ba za mu tafi can asibitin ba?" Ami ta ce, "Da asuba za a je asibiti? Ai za ki bari gari ya waye ko?" Hidaya ce shiru, sai kuma ta ce, "To." Ami ta tafi ta ɗauko mata body lotion kafin Mom Islam ta dawo. Ƙarfe 7:30 Farida da Dina suka shigo falon Ami. Matan step brother ɗin Abban Hidaya da ƙanwar Ami da few family friends ne zaune a falon. Kowannensu ya zo gidan nuna farin cikin bayyanar Hidaya bayan shekaru 5. Ami suka gaisa da Dina da Farida ta fara da fara'a don ta ga kamanninsu da Mami. Ta ce, "Tana ciki, ku shiga." Mai aikin Ami ce ta nuna masu ɗakin da Hidaya take da ƙannanta. Hidaya na zaune ɗakin tana kallon 'yan ƙannan nata da ke ta zuba mata su shirme. Kowannen su na son ba ta labari, duk da ba wai sun santa ba ne, amma jini ba ƙarya ba ne. Nan kam ita kallon girls ɗin masu kama da ita tana ƙarama take, amma hankalinta ba a gunsu yake ba. Ami ta ce mata za su je kai abinci asibiti, amma bata ji an ce ta zo su tafi ba tun ɗazu. Farida ce ta fara shigowa ɗakin. Hidaya ta miƙe da sauri ta rungume ta sosai ta ce, "Farida." Farida dai bata ce komai ba, haka Dina da ta nemi waje ta zauna. Hidaya ta koma inda take a sanyaye ta zauna tana kallon Dina ta ce, "Ina kwana, Maman Fadil?" Dina ta ce, "Lafiya lau." Cikin sanyin murya Hidaya ta sunkuyar da kanta ta ce, "Ki yi haƙuri, Maman Fadil. I don't know what come over me. I'm sorry." Tana faɗin haka Faridan ta fara kuka. Hidaya ta miƙe ta koma kusa da ita ta rungume ta ta ce, "I'm very sorry, Farida. I don't know what's really happening." Ita dai Dina har sannan bata iya ta ce komai ba. Da yake ta san Ashna da Ashfa don Mom Islam kan shigo gidanta da su, sai ta jawo su tana masu wasa. A haka Mom Islam ma ta shigo ɗakin ta same su. Ƙarfe 10 saura Hidaya ta fita daga ɗakin. Zuwa lokacin gidansu ya cika da 'yan uwa da abokan arziki. Ita duk wannan ba shine damuwarta ba. Tana ta tsayuwa corridor sai ga Aminta. Ganin yadda ta tsaya kamar tana cikin damuwa, Ami na kallonta ta ce, "Do you need anything?"
Idan ta sauke kanta ƙasa a hankali ta ce, "Ami, an kai abincin da kika ce asibiti?" Ami ta ce, "To barin abincin za a yi ta yi har yanzu ba a kai sa ba. Abbanki na Kaduna da na nan with your mommy suna can asibitin. An jima ni ma zan je. And Shuraim is around now. Ki tafi kicin ki haɗa masa breakfast ki kai masa. Yana falon abbanki." Da sauri Hidaya ta kalle ta lokacin da ɗaya ta ɓata fuska ta ce, "Ni dai Ami ba zan iya ba, ƙila ma duka na zai yi. Ni dai gara in kira Farida ta kai masa wallahi." Ami ta haɗa rai ta ce, "Ke na ce ki kai masa." Hawaye ta fara yi ta ce, "Ni fa har yanzu ban ma je asibitin ba fa." Buɗe ƙofar falon Hidaya ta yi suka yi ido huɗu da shi. Yana zaune falon yana danna wayarsa. Ta ƙara ɗaure fuska ta tafi ta zauna saman kujera, murya can ciki ta ce, "Ina kwana?" Jin bai amsa ba ta ɗaga kai ta ɗan kalle sa. Ajiye wayar hannunsa ya still not looking at her ya ce, "Congratulations for returning with your parent." Ta ce, "Thank you." Bayan few seconds jin bai ce komai ba ta ce, "A kawo maka breakfast?" in ji Ami. Ya miƙe ce, "Not hungry." Daga haka ya nufi ƙofa, ta bisa da wani kallo har ya fita. Ta kwaɓa baki ta miƙe ta fice falon ita ma. Tana jin yana sallama da Aminta ta maƙale da ta ƙi ƙarasawa. Ami ta ce, "Breakfast ɗin fa?" Ya ce, "No, na yi breakfast, na gode." Ami ta ce, "Okay, hospital ɗin za ka tafi yanzu?" Ya ce, "A'a, Kaduna zan wuce." Ami ta ce, "Yau ɗin?" Ya ce, "Insha Allahu." Mami ta ce, "To Allah ya tsare, sai mun zo." Ya ce, "Insha Allahu." Bayan azahar Hidaya da Farida suka tafi asibiti tare da Aminta. She is just happy to tun fitowarsu ba ko ba komai za ta ga condition ɗin Khalil. Junaid ne kaɗai zaune ward ɗin, Khalil kuma na kwance yana bacci. Ami suka gaisa da Junaid tana tambayarsa mai jiki. Ya ce alhamdulillahi, da sauƙi sosai. Ammi ta ce, "To Allah ya ba su lafiya, Allah ya tashi kafaɗinsa." Junaid ya ce, "Amin ya rabbi." Hidaya ta ajiye abincin da ke basket ɗin hannunta da suka taho da shi. Tana kallon Junaid a hankali ta ce, "Ina yini, yaya Junaid?" Ya sakar mata murmushin da iyakarsa lips ya ce, "Lafiya." Gaishe sa Farida ta ya amsa, ta nemi kujera ta zauna. Bayan few minutes Ami ta ce, "To idan ya tashi ka gaida mana shi, za mu koma. Allah ya ba su lafiya." Da sauri Hidayan ta kalli Ami amma dai bata ce komai ba. Farida ta miƙe ganin Ami ta yi ƙofa tana amsa sallamar da Junaid ke yi mata. Hidaya kamar za ta kuka ta miƙe a hankali za ta fita. Junaid da ke lura da ita ya kalli ƙofa, ganin su Farida sun fita ya riƙo hannunta ba yabo ba fallasa. Yana kallon ta ce, "Bayan tafiya gidansa da kika yi kika kwana, do you still have any undone business with him?" Hidaya ta buɗe ido ta ce, "But he is sick and I have to pity him." Sake ta ya ce, "To zauna ki jiyarsa." Ko kallonsa bata sake yi ba ta bi bayan Aminta da sauri ta fita. Suna komawa gida Ami ta shiga gidan Dina tare da Hidaya da Farida. Mami na falo zaune, Dina ta yi tagumi tana kallon ta ta ce, "But you need not to be this worry, mami. Ke komai sai ya baki tausayi. Ba sanin wannan mutumin kika yi ba. Me yasa zaki damu kanki haka a kansa? Beside yana samun lafiya aiko. Ni fa har yanzu I'm not happy at the way ya kai Hidaya gidansa har ta kwana. No responsible person will do that. And dubi fa har waya ya bata a ɓoye. What is the meaning of that? Gidan iyayenta na asali kuma da ake ganin kamar shine silar zuwanta, everything just happening coincidentally. Ba wai ya san sure idan ya san su ne iyayen nata bane. I see no reason da kowa zai wani dinga ganin kamar shine silar reunion ɗinta da parent ɗinta. It is not to please. Da ta ci gaba da zama a nan kafin hutunsu ya ƙare, dole Mom Islam za ta shigo ta ganta, daga nan komai zai bayyana." Mami dai sai kallonta take. Dina ta ci gaba da cewa, "But the way you people are treating the guy kamar ba shi da laifi ɗauke ‘yar mutane ya kai ta gidansa ta kwana daga shi sai ita is alarming. Who does that? Nobody is even talking about this ba. Duk mijin da ya fito zai aure ta In har fa ya ji wannan labarin da ƙaramin ba ƙaramin matsala zai ja ba. Yarinya budurwa ta tafi gidan saurayi ta kwana. Ta yi ni duk da daga ma mutane, duk ta daga mutane hankali, but nobody is talking about it. Ni fa shi yasa Shirin ɗin nan ya burge ni wallahi, ya san abin da yake. Mami ta ce, "Enough, Dina, I trust Hidaya. Kika ƙila dai kun yi mata wani abin ne da bata ji daɗi ba ta bar maku gidanku, amma ba abin da zai kai ta gidan namijin da son ranta, wanda Allah ya riga da ya kaddara dole sai ta bar gidan ma za ta haɗu da mahaifanta ta sila wannan bawan Allah kuma." Sallamar da aka yi bakin ƙofa ya sa Mami ta shiru. Farida ta buɗe ƙofa ta shigo falon, Hidaya na biye da ita sannan Ammi. A sanyaye Hidaya ta ƙarasa gun Mami, ta duka kusa da ita ta ce, "Ina yini, Mami?" Mami ta saka mata murmushi ta ce, "Lafiya lau, kun dawo asibitin?" Hidaya ta ce, "Mun dawo." Maman Fadil ta miƙe tana ma Ammi sannu da zuwa. Ammi ta amsa da murmushi ta zauna, sannan suka gaisa da Mami. Mami ta ce, "Ni ma yanzu nake shirin zan tafi asibitin. Da yau ɗin nan ma za mu wuce Abuja da barista, amma na ce bari in ƙara kwana ɗaya in ga jikin bawan Allah nan." Ammi ta ce, "Allah sarki, da muka je ma bacci yake yanzu. And he is the one holding us back too, don za mu tafi Kaduna nan mu ma. Ya ce mu jira ya ji sauƙi tukun mu je." Mami ta ce, "To, Allah ya bashi lafiya." Ammi ta amsa da amin. Drinks Dina ta kawo ma Ammi da bata taɓa shigowa gidanta ba sai ranan. Ammi ta ce, "Ai da kin bar sa, Maman Fadil. Ina Fadil ɗin?" Dina ta ce, "Yana bacci a sama." Ammi ta ce, "Allah sarki." Kicin Dina ta tafi ta ci gaba da girkin da take. Farida ta miƙe ta bi bayanta. Hidaya dai na zaune kusa da Mami. Mami ta ce, "Ki je ku yi girkin." Ba musu ta miƙe ta bi su kicin ɗin. Ami ta miƙe ta dawo kusa da Mama ta zauna, ta fara magana cikin sanyi ta ce, "Hajiya, muna alfahari da ke da barista. Kun yi abin da ba kowane ɗan adam Allah ke ba ikon yi ba. Kun riƙe Hidaya zuciya ɗaya ba tare da sanin daga inda ta fito ba. Allah ya saka muku da alkhairi, ya biya ku da aljanna, domin mu kam ba mu da abin da za mu biya ku." Mami ta yi murmushi ƙarfin hali ta ce, "Allah ya taimaki nawa, Allah ya taimaki nawa haka ni ma." Ami ta ce, "Amin." Suna falon har kusan la'asar kafin Ami ta miƙe ta ce za ta koma gida ta yi sallah. Mami ta ce, "Ni ma sallan zan yi. Na san Dina sun gama girkin, sai mu je asibitin." Ami ta ce, "To, Allah ya dawo da ku lafiya." To masu sauraro, duka duka ina ga anan zan dakata. Sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa ke cewa ku wuni lafiya. Masu sauraro.